Sarauniya TV, tashar al'umma.
This movie is brought to you by Brightstar Multi Gallery.
Sawun giwa, sawun giwa.
Ai sawa zaki a tsire ni ko a kulle ni a jefar da makullin. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa yau ba sai gobe ba sai na bar wannan kangon naku.
Fita min da ita, da kin isan me yasa aka kawo ki nan? Ke din banza sha sha sha. Tashi talakan gari, wace ce ke? Ai da kin isa kin nuna mana isar ba ka an sa ki a ba. Ka rufe ta ka zane min ita. A tsananta bincike akan ki. Allah ya sa kin aikata, za ki gane baki da wayo ne. Karamin mara kunya kawai.
Sawun giwa.
Wai ranki ya daɗe, wannan yarinyar mai ta taka ne?
Ko ma me ta taka, idan aka tsananta bincike a kanta, aka tabbatar da ta yi laifin, sunan ya tabbata a kanta. Nan ne za ta gane ta gaya mutane magana na rashin mutunci.
Na so in falla mata mari ta ga wuta.
Wato gaskiya kun yi sakaci matuƙa. Ta yaya za ku sakaci irin wannan har ku ce 'yan sanda sun so su kama ku? To gaskiya tun da wannan abun ya riga ya faru a haka, 'yan sanda sun san abin da ke faruwa tsakaninmu da Kofar Lawi, kuma har mun fara bibiyar matarsa, to dole ne sai mun canza taku.
Oga, wallahi da ba dan mun yi janwanci ba, wallahi 'yan sanda sun yi ram da mu. Kawai dai oga.
To amma yanzu oga, me abin yi?
Ba mu da wani abu da ya kamata mu yi tsakanin mu da ku gaba ɗaya. Abin da nake ga ya kamata mu yi shine dole sai mun canza yanayin takunmu da tafiyar mu, hatta da dressing ɗinmu da sai mun canza shi. Yanzu zan je gida, zan shirya. Mun yi waya da honorable, za mu je za mu karɓo Salma Tifa. Idan mun dawo, ina son ku sani, ku shirya, duk inda wannan yaron yake a waisu, kuɗinmu suna hannunsa, mu je mu ɗauko shi, ko su ko rayuwarsu ko kuɗina. Ba wanda zan saurara akan kuɗina. Idan da wasa kuke, ya kamata ku san me kuke ciki. Idan ku ba ku buƙatar kuɗin nan, ni na da buƙatar su.
Abin da ka faɗa shi za a yi.
Ko waye ya ci kuɗin nan, ko ɗan waye shi, ku turmushe shi ku kawo min shi. An gagara ma, bayan kun karɓi kuɗin, kai shi ƙarshe.
Magana ya ƙare.
Na jiran.
Ko kuɗi ko rai.
An gama a
Ta wallahi matan nan bata mari banza ba. Kamar ni ta zo har ofis ɗinmu ta ce za ta mare ni, ashe aikin ɗan sanda ma aikin banza ne. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dakata, ki dai ba abin a sannu, tunda dai abin yana hannun DCO, sai ki kwantar da hankalinki. Ake san ba ta bugi banza ba. Kina 'yan sanda ta mare ki?
Salamu alaikum. Sannunku.
Na zo wajen 'yan uwata.
To, wace ce 'yar taki?
Salma.
Ita ce wacce ake zargi ta kashe abokin business ɗinta Alhaji Uba.
Wa? Ni 'yar uwata ba ta kisa. Kuma ba a haɗa baki da ita an kashe wani ba. Eh.
Ke ce zaki faɗa mana haka? Ai mu ba wata hanya da zaki faɗa mana don ki gamsar da mu. Wataƙila ma da ke aka haɗa baki wajen aikata
Ke dakata! Ya za ki jefe ni da wannan maganar? Dan kin ganki da wannan kakin har ki ce wai da ni aka haɗa baki aka yi kisa? To wallahi ki kiyaye ni. Kar ki ƙara gaya min irin wannan magana.
To, ki ce da halinku ɗaya, ko kima za ki mari 'yan sandan ne?
A dakata, ni ba tashin hankali ne ya kawo ni ba. Na zo ne magana akan Salma. Idan kuma da hali ina son na ga DPO.
To, yanzu dai DPO tana aiki.
Salma dai ba za ki ganta ba, DPO kuma tana da baki. Idan za ki iya jira ga guri na, idan ba za ki iya ba kuma ga hanya.
Wallahi ba ku isa ba. Ai ba inda zan tafi sai na ga Salma. Taɓi, kuna nufin kisa ta yi ne? Kamar ta kashe wani da wata? Ai wallahi ba ku isa ba. Wallahi sai na ganta. Kam ta! Ah.
Hajiya, ke ce kika zo ganin DPO?
Eh, ni ce.
Ta ce ba za ta samu ganin ki ba, ki gaggauta ki bar gurin nan.
Ke kin isa ki gaya mun ba zan ga DPO ba? Kin isa wace ce ke da zaki ce ba zan ga DPO ba? To sai na ga DPO.
Abin da na faɗa shine ƙarya? To ai ga ofis ɗin can, in za ki zuwa sai ki je.
Yanzu kuwa sai na ga DPO, ke baki isa ki hana ni ganin ta.
Ke, ki takin ɗin wannan, kusa ta asali.
Wannan wace ɗin banza ce ke za ki faɗo mun ofis aka babu sallama? Na fi ƙarfin banza, ni kuma ba banza ba ce. Sannan ba wai kamar ban san abin da nake ba, mace ce mai hankali.
Wace ce ke? Daga ina kike? Kuma 'yar uban wace ce ke?
Sunana kike so na ki sani? Sunana Hajiya Magajiya, wato 'yar uwar Salma wacce kuka rufe. Ba laifin tsaye ba na zaune. Na zo wajenta na ganta ko kuma a bani belinta.
Ofisa, ka je sel. Matan nan guda biyu ka taho min da su. Kuma wannan ka je ka sa min ita a sel. Kuma sel ɗin ita kaɗai nake buƙata ka sa, kar ka haɗa ta da kowa.
A rufe ni? Ai kwadakin gida na sani. Sannan wannan kakin da kike takama da shi, wallahi, wallahi, da daga yau kin bar sa shi.
Kar a rufe ta, a take ta, a rufe ta kawai. Sai ofisa. Ke da 'yar uwarki da shike ba ku da mutunci, ba ku da da'a, ba ku da tarbiyya, ba ku san me kuke yi ba ko? To zan sa a kulle ki, duk abin da zai faru ya faru.
Bismillah, dan halakka fasa.
To zan sa a kulle ki.
Na ce bismillah.
Zan sa a kulle ki, ko da kuwa zan rasa wannan uniform din nawa ne. Ta min da ita.
Muje.
Ke ɗin banza ba za a kulle ki ba. Ɗan uban wane ne ke da ba za a rufe ki ba?
Muje, muje, muje.
Ka sa mu ita a sai ita kai.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, Mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da nan, za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Mutanen headquarter. Ok, to ka gane ina da issue a headquarter, zan shigo nima saboda ina son ganin CP. In na zo za mu ƙarasa komai kawai, ba damuwa. Shikenan, ku riƙe nan ɗin, mu muna ta nan.
Salamu alaikum, officer. Ya gida, aiki? Ya al'amura?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ka gane ni kuwa?
Na dai so in wayi fuskar, amma abin ya kwanta, ka san mutanen da yawa.
Gaskiya ne. Ni AS ne na ciyaman. Ya turo ni ne Domin na zo na ga DPO ɗinku, tana ciki kuwa?
Of course. Sai yanzu na gane fuskar ai. Na ganta yanzu ta shiga ofis, da alamun tana da baƙi. Amma ta san da zuwan naka?
Gaskiya ba ta san da zuwa na ba.
To, ka san madan akwai tsare-tsare ne. Tana da ƙa'ida ne.
Gaskiya ne.
Amma dai zan shiga in same ta idan ta ba da dama, in ya so sai mu shiga.
To shikenan. Yawa, ina jiran ka.
Eh, ba da.
Ina jin ka.
Dama mai girma ciyaman ne ya aiko ni gurinki.
Na san da haka. Gaggauta, gaggauta gaya min abin da ya aiko ka, saboda ina da ayyukan yi a gabana. Menene?
Eh, dama akan wayannan yaran ne da aka kama. To shine ya ce yana neman alfarma a sakan mai su, kuma ya ce a kawo miki wannan.
Yaran akan me aka kama su?
Eh, yan dai shaye-shayen nan ne na zamani da dai ba za a rasa, kin san yaran 'yan siyasa.
To, kaga kai ɗan aike ne. Ina so na gaya maka, shi da ya aiko ka, ka koma ka gaya masa daga rana irin ta yau kar ya sake turo min irin wannan ƙazamin kuɗin. Ni ba a bani cin hanci. Yara ne sun yi laifi an kama su, ni za a saya a ɓata min wannan uniform ɗin na mai daraja, a bani cin hanci bayan sun zama 'yan jagaliyar siyasa, sun ci mutuncin mutane, sun yi shaye-shaye, shine za a turo ka a bani cin hanci a fito da su, an goya masa baya su ɗora akan abin da suka yi su ci gaba kenan ko?
Amma ranke da
Ban gama ba. Ina gaya ma daga yau rana irin ta yau kar ka kuma a ɗauki kuɗi a baka ka zo nan ka ce za ka kawo min cin hanci ka ci mutunci na, don ni cin hanci mutunci na ka ci. Kar ka kuma, idan kuma ka sake ka kuma, wallahi sai dai wani ya zo belinka, zan saka a sel. In kai wasan cike maka farar takarda a tura ka kotu.
Mai girma ciyaman ne fa, saƙon mai girma.
Allah sa shugaban ƙasa ne. Koma wane ne? Ni ba a sayan uniform ɗina, ni ba na sai da mutunci na. Akan gaskiya nake aiki, ka yi laifi a maka hukunci daidai da abin da ka yi, ba ka yi laifi ba za a yi maka ba. Ɗauki ƙazantar ku ka fita da shi a cikin ofis nan, kar a sake baka kuɗi ka ce za ka zo na ka bani wannan ƙazantar. Dawo! Ko ka ɗauka. Ina magana za ka bar min datti, ka gaya min ƙazama ce ni. In ban da reni ma ɗauki kuɗi na wulaƙanci a baka bayan mutane sun aikata laifi, kenan a fito da su kenan su ci gaba da abin da suka yi na suna wulaƙanta mutane. 'Yan siyasa, Allah sa shugaban ƙasa ne. Hello, Speta. Eh, ka shigo ofis, ina neman ka.
Ke, me a tsakaninku da Alhaji Uba?
Na faɗa maka abokin kasuwanci na ne kawai.
Abokin kasuwancinki. Ba za ki gaya mana gaskiyan dalilin haɗuwarku da shi ba ko?
Shi ne kawai gaskiya ta. Mene muku? Za ku dinga duka na, mene muku? Wallahi ba zan yadda ba.
Ba za ki yadda ba. To me za ki iya yi? Ba da sa hannunki a kashe shi ba? Kofur! Kofur!
Ai abubuwan ne wallahi sai a hankali, ana ta abubuwa amma mutane ba sa fahimtar yadda muke gabatar da aikin yadda ya kamata.
Ya kamata ku yi bakin inspector.
Gaskiya ne.
Dan dai magana ta gaskiya. Duk yanda za ku yi, ku yi bakin yinku, ku tabbatar kun kama yaron nan Gajere.
Saboda na gaji da jin ƙorafe-ƙorafen yaron nan, kuma ina mai tabbatar ma duk lokacin da yaron nan ya saki ya shigo hannuna, ina mai tabbatar ma sai na ba da umarni an kakkarya shi.
Gaskiya ne ka daɗe, muna ƙoƙari wajen mu ga cewa mun kamo shi, amma yaron nan ta ƙadari ne sosai, don haka amma muna bi a hankali zai zo.
Ba fa ba gagarare ba sai barare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da aiki. Ranka ya daɗe. Yallaɓai, mun zo ne dama akan maganar mijinmu. To mun ji shiru kuma har yanzu babu labarin beli.
Yalla boy, daman muna so a kira mana masu wannan kuɗin mu zanna saboda mu samu maslaha a tsakaninmu.
Eh, wannan haka ya kamata a yi, don ana bin abin daki daki ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yalla bai, sannun ku. Barka da yamma. Na zo ne akan magana in ga mijina Shehu na Allah.
Oh, Shehu na Allah. Eh, to gaskiya magana ganin sa ba zai ce, amma magana beli ne kamar yadda ƴan uwanki suka zo da ita, da kin ga ta sai a yi dora to, amma ko su mun yi tattauna da su akan haka ma.
Ok, the same case kenan ko? Shine mai mata bakwai ko?
Kwarai kuwa, shi na Allah ba. Kwarai, shi duk matansa ne su ma.
Ko an ki ko an so, ni ce uwar gida a gidan nan. Kuma abin da nake so shi za a yi.
Ai baki kai ba, da kin kai da ba a so ma a yi miki kishiya.
Ke ni sa'a ki ce? Ni kike gaya nan?
Ni kika mara?
An mare ki, me za ki yi? Ni sa'a ki sai a wajen nan sai ana magana.
Kai, kai!
Yalla bai.
Ina ko Maryam?
Banza ma ki rabu. Sai an zo ana yin abu sai ki ringa abu. Shi kike shi za ki wannan makirci ya yadda.
Ke ku yanzu aka za ku zo ku mana anan? Kama ta ta bai sal gaba ɗaya. Ɗaukar ta.
Yallaɓai, ni fa ka san harkar aljanun nan ba fa santa nake yi ba, ina tsoro wallahi.
Na ce ba umarni na baki ba, na ce ku ɗauke ta ku kai ku taya ta. Ku taya ta, na ce ku ɗauke ta ku tafi. Karime? Kinga, kama ta ku tashi ku tafi, ku kai za ku tafi. Kai. Na ce ku ka ki kama ta mana. Ha! Ya me ne kana magana?
Wato yallaɓai, akwai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, Ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Kaga waɗancan waɗanda suka yi nan wurin yanzu? Yallaɓe, ko tantama ba zan ba, wallahi ɗaya daga ciki ta san wanda ya sai mun da wannan wayar.
Alhamdulillah.
Ina yarinyar da na yi wa magana yanzu a nan?
Eh.
Yallaɓai, to ai ko tantama ba zan ba, ta san yaron.
To ka kwantar da hankalinka, shi sa daman yallaɓai ya ce in tarkata su gaba ɗaya in sa su asal.
To.
Yanzu zan ci gaba da bincike ɗan maraya, kar ka damu.
To.
Zan shi da shi, zan mu neme ka ɗan maraya.
Amma yallaɓai.
Kar ka damu, zan neme ka ɗan maraya.
A.
Saboda Allah, baiwar Allah, kun san ba za ku ba shi ‘yarku ba, kuka kuma bar shi yana ta kashe mata kuɗi, kuna karɓar kuɗaɗensa.
Ranka ya daɗe yallaɓai. Ba laifinmu ba ne, laifinsa ne. Domin duk hidimar da mata, soyayya ce ta kawo haka.
Wannan maganar banza ce da Allah. Haka kuke ai, da yawan ku haka kuke. Sai ku bari saurayi ya ta kashewa yarinya kuɗi, sai yarinya ta kai wani mataki kuma sannan sai ku zo kuna wai kun yi wa wani alƙawari. Wannan ai ba adalci ba ne.
Gaskiya yallaɓai, ni ba na son sa.
Amma ni bata taɓa faɗa min ba ofisa. Kullum sai dai ta ringa bujiro min da buƙatunta. Yanzu haka in takaita ma har shagon salon na buɗe mata wajen wanke gashi.
To, Larai, kin dai ji abin da ya faɗa, kuma dole a cikin biyu sai an yi ɗaya. In ma dai ko ku aura mai ita, ko a yi lissafi duk abin da ya kashe kaf sai an dawo mai da kuɗinsa.
Ai ni ma tun da ta furta ta ce ba ta sona, daga yau na daina santa, na haƙura. Kawai a rubuta duk abin da na kashe a biya ni kayana.
To, Larai, kun dai ji abin da ya ce.
Kabiru, dan Allah kai haƙuri. Ba ni da kowa sai kai sai Allah. Mu masu ƙaramin ƙarfi ne, ba mu da shi. Yanzu ka takura ka ci a biya ka, mun san da za mu samu dukiyar nan taka ba. Kabiru, kai mana rai.
Da Allah yi mana shiru. Kun san ba za ku ba shi ita ba, kuka zo kai ta karɓar kuɗinsa. Yanzu ki duba da girman ki, tsofai tsofai da ke, kun biye wa yarinya kun karɓi kuɗin mutum. Kuma a zo ana magana kuna cewa da Allah kuka dogara, mu ku nuna mana mai unguwar da muka dogara da shi. Dogaro da Allah shine ka tsaya ka riƙe gaskiya kawai. Wani matan mutum kabarinsa, matan mutum kabarinsa, kan a fara karɓe mai kuɗi za ku buga wannan abin. A irin haka ne fa aka je kwanan nan wani ya je wata aika-aika ɗan wata ƙasa daban.
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Musa ai wa ƙarya?
Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka karkai.
Wannan wani irin shashanci ne?
In ban da walaƙanci da cin mutunci, eh, da ba ku san darajar aikin ku ba, ya za a ce tana mace wannan ta da aljanu a cikin sel tana doke-doke, sai ku tura mace, ha? Ku ce je ta yi aiki a kanta, ko me kuke da ba za ku je ba? Eh? Kuma wannan yarinyar da ta da aljanu da gani baƙaƙen aljanu ne a kanta, za ta iya shaƙe ta ta kashe ta. Amma idan an yi magana kun iya kawo complaint kala-kala, amma ga aikin da ya kamata ku je ku yi ba ku je kun yi shi ba, kun tura mace kuna zarata maza, eh?
Sorry ma.
Sai na magana ku ce sorry ma. Idan ta kashe ta fa, daga gani baƙaƙen aljanu ne akan za ta iya kashe ta. Idan ta kashe ta babu ruwana. Ni ba za a ɗaure ni ba, hukunci yana kan ku za a ɗaure.
Ai ma.
Rufen baki! Abeg, in ba rashin mutunci ba da reni, eh? Mace ta tada aljanu kun san ta fi ƙarfin wannan ita kadai tana buge-buge. Me yasa a cikin ku ba za ku je ba ko mutum biyu ko ku tura ɗaya wanda zai iya a haɗu a riƙe ta? Ko ma bai kamata a kama ta ba da ya kamata ku shiga ku taimaka. Amma babu wanda ya je ya yi. In na yi magana ku ce mun sorry ma, sorry ma. Shi ne aiki? To daga yau ina gaya muku, last warning kenan. Duk wanda abu ya tashi bai je yayi ba, ya tura ya mace ta je ta yi. Ni da shi ne, wallahi. Sai na sa mutum a cell ya yi kwana 5 ko 6 yana cikin cell a rufe. Kuma ina gaya muku, ku canja mata cell, ku fitar da ita daga cikin nan, ku mai da ita waje daban, ita kaɗai ku rufe ta. Kar ku haɗa ta da mutane ta ji musu ciwo. Kafin a sallame ta, ina fata kun ji.
Okay ma.
Idan kunne ya ji. Me? Idan kunne ya ji. Kun ji ba?
Okay ma.
Ni fa gani ne mata ne.
Kun kowa sanin me yake faruwa?
Gani ne mata
Lokacin da na shiga da kun zo ai da haka ba ta faru.
Wani ma shi na gani ai.
Gani ne mata ne.
Ni fa
Ni mace karama kamar ni, ta ina zan iya da wannan
Ki gane ba, ni fa da na shiga gani wata ba dan kwali.
Kai dai ba dai abu ya riga da ya faru
ba
Kawai shi ne gani ma.
kawai a kiyaye gaba shi. Ni ma next time ba zan ƙara ba.
To mun ji A'a, ki haƙuri da Ki haƙuri, za mu shiga
Dole sai da taimakon ku.
To ba ya wuce ba.
Wata rana sai na samu wanda za ta min shegen duka.
Kin san me nake so? Za mu shiga gaba ɗaya.
Dama na sha bari.
Ki kwantar da hankali.
Wannan ta wuce. Wato abin da za mu yi, lokaci ya ku zo mu je mu yi sallah.
Karime, kamar yadda Lukman ya faɗa. Ke kika san inda aka samu wannan wayar. Za ki kai mu wajen wanda ya samu wannan wayar mu ɗauko shi. Alabashi daga baya kes ɗinku ya daɗe a police station ɗin nan. Daga baya sai mu zo mu kashe kes ɗinku. Amma yanzu wannan shi muke so mu fara samun wanda inda aka samu wannan wayar.
Eh, na sani ranka ya daɗe. Ko yanzu ake so mu je ma sai mu je.
Kafin mu je, a ina ne inda wannan matar take?
Ƙawata ce, sunanta Ramma, kuma maƙociyata ce. Mijinta sunansa Malam Litinin Lali.
Ok, shikenan. Ki shiga ciki, zan haɗa ki da yara sai ku je sai a taho da ita. Ki je.
Ke, tashi nan.
Kamar yaya?
Cewa ne ku tashi.
Kamar yaya? To ina za mu?
Au, ba za ku tashi ba?
Ni ba inda zan je.
Allah!
Ƙwarai kuwa.
Me yake nufi da ba za ki tashi ba?
Kamar yaya?
Cewa ne ki tashi ki koma can.
Kamar yaya? Ni fa na fi ki hau fa. Kamar yaya ne?
Au, Allah.
Eh mana. Na fi ki hau.
Ke. Cewa ne ki tashi. Tashi. Ke, me ya kawo ki nan?
Faɗa na da kishiyoyina, shi yasa aka kawo ni nan, su kuma suna can ana ɗaukan bayanansu.
Ke fa?
Bashi ake bina kuma ba ni da yanda zan yi in biya.
Ƙaramar mara kunya. Kuna ji na? Kun ga wannan tabarma? Duk wacce na ga kafanta akan tabarman nan, wallahi sai jikinta ya faɗa mata. Kun ji ko ba ku ji ba? Ku zauna.
Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafa ƙarfin wani wani ya
Ke, gyara min riga.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafa ƙarfin wani wani ya fi ƙarfin ka kar ka nuna ɗagawa.
Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa.
Sarauniya TV, tashar al'umma.